Abubuwan da ke sa mace ta fara canzawa a soyayya ba tare da ta faɗa maka ba har sai ka rasa ta gaba ɗaya. Wato yawancin maza suna rasa matar da suke so ne ba tare da sun gane ba. Wato lokacin da komai ya riga ya fara lalacewa. Amma saboda mace idan har ta fara daina so, ba wai a nan take take daina soyayya ba. Saboda haka tana fara canzawa ne daga halinta, zuciyarta da kuma gaji kafin ta tafi gaba ɗaya. Abu mafi hatsari shine mace bata cika faɗa maka kai tsaye cewa ta fara gajiya da kai ba. Tana fara canzawa ne kawai a halayyarta. Sannan kuma in ka gane, yawanci lokacin ya riga ya yi latti. Mace tana fara yin shiru. Wata da take yawan magana da kai, tana raba damuwarta da kai, sai ka ga ta fara ganin tana, za ka fara ganin ta daina rage magana, bata cika tambayar ka ba, bata cika bayyana abin da ke zuciyarta ba. Wannan shirin ba wai yana nufin komai lafiya ba ne, a'a, yana nufin ta fara rufe zuciyarta ne a hankali. Bayan haka tana fara daina neman kulawa. Wata mace da ta saba roƙon attention daga kai tana fara canzawa zuwa macen da bata damu ba idan ka kira ta ko kuma baka kira ta ba, wannan matsalar ka ne. Bata ƙara nacewa da kai ba saboda ta fara koya wa kanta cewa ba za ta dogara da kai ba. Wannan shine matakin da zuciya ke fara janyewa daga dangantaka. Sannan ka fara ganin tana gajiya da uzurinka. Kalmomi irin su "ina aiki, zan kira ki daga baya" ko "na manta" suna fara zama abin da bata ƙara ɗauka da muhimmanci ba. Ba wai bata ji ba ne, amma ta fara fahimtar cewa magana bata canza komai idan aiki baya yiwu. Wani abu mafi hatsari kuma shine lokacin da mace ta daina kishinka. Idan mace tana son ka da gaske, kishi yana cikin soyayyarta. Amma idan ta fara ganin ba ta damu da idan kana kusa da wata ba, ko ba ka nuna wani motsi, za ka gani ba za ta damu ba. To wannan alama ce na cewa zuciyarta ta fara fita daga soyayyarka. A hankali kuma tana fara zama busy ba tare da kai ba. Ba ta son dogon hira kamar da. Ba ta cika son ganinka kuma tana fara gina rayuwarta ne da abubuwa da ba su haɗa da kai ba. A wannan matakin ta riga ta fara ware zuciyarta kenan. Wani lokaci kuma tana fara neman abin da zai maye gurbin damuwarta. Ba lallai saboda soyayya ba, amma abokai, social media ko wani abu da zai cika gurbin kulawar da bata samu daga kai ba. Wannan yana faruwa ne saboda zuciya tana neman inda za ta samu kwanciyar hankali, ba wai inda kullum za ta dinga samun rashin nutsuwa, rashin kwanciyar hankali ba. Dalilin da ke jawo wannan canjin sun haɗa da rashin kulawa, rashin amana, yawan ƙarya, rashin girmamawa da kuma rashin fahimtar juna. Lokacin da mace ta ji ba a daraja ta ko kuma ba a sauraron ta, tana fara janye zuciyarta a hankali ba tare da ta samu wa kanta abin da zai ɓata mata rai ba. Abin da namiji ya kamata ya gane shine cewa waɗannan alamomi ba sa fitowa a lokaci ɗaya, suna zuwa ne a hankali har sai soyayya ta fara dushewa. Kuma idan aka bar su ba tare da gyara ba, mace na iya tafi gaba ɗaya ba tare da wani hayaniya ba. Mafi yawan maza suna ganin sun rasa mace ne a lokacin da zuciyarta ta riga ta tafi. Don haka soyayya tana buƙatar kulawa, fahimta, gaskiya da kuma girmamawa a kullum. Ba wai lokaci ɗaya ba, ba uzuri ba, amma ci gaba da aiki a kai shine wannan abin da zai sa har ku ɗaure zuwa wani lokaci. Amma idan ka kasance kai kana nuna cewa kai kullum kai kana busy, kai kana kaza da kaza, irin wannan halaye naku maza, to a wannan lokacin ita kuma mace soyayya ku ce take fita daga cikin zuciyarta. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon nawa, to ka yi amfani da shi. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.